Ko shakka babu, tausayin mai mulki akan waɗanda yake mulka abu ne mai matuƙar muhimmanci a shugabanci, kuma shugaba na gari mai imani ne ake samu da irin waɗannan halayen. Duk lokacin da aka ce an samu shugaba mai tausayin waɗanda yake mulka, to babu shakka a koda yaushe burinsa kawai ya ga yaya zai kyautata wa al'ummarsa, ba biyan bukatun kansa da iyalansa kawai ba. A duk lokacin da aka ce shugaba ya zama marasa tausayi da son zuciya, to duk halin da al'ummarsa za su shiga, matuƙar dai ba zai taɓa mulkinsa ba, to shi babu ruwansa, ko alƙawari ya ɗauka ko ba zai cika ba. Irin wannan shugaban baya samun karɓuwa a wajen al'ummar da yake mulka, kuma a duk lokacin da ya musu alkawari ba za su ƙara yarda da shi ba, domin kallon makareci suke masa. Akasarin masu mulki a Najeriya dai ba talaka ne a gaban su ba, ba su dai tausayin talaka, kai ba su so ma su ga talaka a inda suke, duk kuwa da cewa talakawan ne suke kai su matsayin da suke a kai. Amma daga lokacin da suka hau karagar mulki, to sun sallami talakawa kenan, sai kuma lokacin zaɓe ya sake zagayowa, wai lokacin ne kuma talaka ke da amfani a gare su. Shin kana so ka gane cewa talaka ba shine a gaban akasarin masu mulki a Najeriya ba? Fara da ɓangaren ilimi ka gani. A kullum ƙara kuɗin makaranta suke yi. Kawai suna so a kai matsayin da ɗan talaka ba zai iya zuwa makaranta ba saboda tsada. Hankalinsu a tashe yake idan suka ga yaran talakawa suna samun damar yin karatu, suna fahimtar me ake yi a gwamnati, suna fahimtar irin zaluncin da ake yi wa talakawa. Su kuma karatun da yaran talakawan suke yi ne ba sa so, sun fi son yaran talakawa su zauna kara zube babu karatu, su da yaran su kuma su ci gaba da mulki suna tatsar arzikin ƙasa. Sun kasa gane cewa illar rashin karatun yaran talakawa za ta iya shafar su, kamar yadda a yanzu matsalar tsaro ta shafi kowa da kowa a ƙasar nan. Idan kana gadarar kana da masu gadin ka ne, to ai zai iya shafar ɗan uwanka. Zaka ga ɗan talakan da ya samu damar yin karatu, idan ya gama sai dai ya zauna da takardarsa a gida, domin ba samun aikin zai yi ba. Sai dai ɗaiɗaiku daga cikin yaran talakawa ne suke samun aiki idan sun gama karatu, shi ma ba na a zo a gani ba. Shi kuwa ɗan masu faɗa a ji, ai kafin ma ya gama karatu aiki yana nan yana jiransa a babbar ma'aikata. Aiki a Najeriya da ya zama sai dole ka san wani mai faɗa a ji kafin ka samu. Kai jama'a, wai idan kana ɗan talaka sai ka yi karatu babu aikin yi, baka yi karatun ba ma babu aikin yi, to sai me ya rage? Sai dai shiga miyagun ayyuka, sai kuma wanda Allah ya tsare ne kawai zai yi haƙuri ya rungumi kaddara. Ka duba harkar kiwon lafiya, wasu garuruwan ma idan mutum baya da lafiya sai sun yi tafiyar sama da kilomita 100 kafin su kai ga asibiti, saboda kawai rashin tausayin talaka a zuciyar masu mulki. Amma za ka ga mutum ɗaya ya cire naira miliyan 200 ya sayi mota yana hawa, wanda kuɗin zai iya gina ƙananan asibitoci aƙalla guda 10 ko kuma sha. Wasu masu mulkin ma har jirgin sama suke da shi na biyan bukatunsu, amma ƙauyen da ya fito ana fama da rashin ruwa da rashin titi da asibiti. Ga su nan sai kumfan baki suke yi akan mafi ƙarancin albashin ma'aikata, wai su ba su da kuɗin da za su iya biya. Kai jama'a, ba su da kuɗin da za su iya biyan mafi ƙarancin albashi, amma suna da kuɗin da za su sayi manyan motoci da gidajen alfarma. Yaransu suna shan kayan makulashe na sama da naira 30,000 a wata, amma ba za su iya biyan ma'aikaci mai mata da yara 30,000 a wata ba, waɗanda a ciki zai ciyar da kansa da iyalansa, ya biya kuɗin makarantar yaransa, idan yaransa baya da lafiya ya kai shi asibiti, duk a 30,000. Kuma fa za ka zaci wani aikin arziki suke yi a jihohinsu, alhalin duk ƙarshen wata sai an tura musu kuɗi daga gwamnatin tarayya. Kawai abin da masu mulki suka ɗauki talakawa bai wuce bayan su ba. Amfanin talakawa a wurinsu kawai sai idan lokacin siyasa ya zagayo, a zo a yaudare su da naira 1,000 ko rabin taliya su kaɗa musu ƙuri'a. Wato tsaka mai wuyar da talakan Najeriya ke ciki ita ce, kusan akasarin masu mulkin halin su ɗaya ne, da kun zaɓi wannan sai kun ce gara wancan. Allah shine wanda zai iya fidda talakan Najeriya daga kuncin da yake ciki, domin kashi 95 cikin 100 na masu mulki babu tausayin talaka a zuciyarsu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasa cimma burinsa na kyautata wa talakan Najeriya, saboda abokan aikinsa kansu kawai suka sani da iyalansu. Najeriya kenan, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Allah da ya kyauta.